Ba wata hanya da ake bi a samu rahamar Allah banda wannan hanyar. Wallahi da za ka yi ta sallah har ka zama sallau, ka mutu da shirka, sai ka tafi jahannama. Da za ka yi ta zikiri har ka zama zakiru, ka mutu da shirka, sai ka tafi jahannama. Da za ka ƙara rayuwarka kana azumi, baka taɓa cin abinci da rana ba, ka mutu kana haɗa Allah maɗaukin sarki da wani, wallahi jahannama za ka tafi direct, straight forward. Wannan shine dalilin da ya sa kuka ga mun matsa lamba. Shehun malami a Doktor wato Uraifi ya kawo wata kissa mai ban sha'awa. An samu wani malami da yake karanta da ɗalibansa aƙida. Littafin da malamin ke karantarwa, malamin shi ya rubuta littafin. Idan aka karanta littafin daga bango aka kai bango, sai malam ya ce a ƙara komawa a maimaita littafin. Ɗalibai suka ji sun haddace littafin, za su iya kawo shi da ka. Malam ya sake shigowa ya ce za a ƙara maimaita littafin. Suka ce, "Ala gafarta malam, a tsallaka zuwa wani darasi mana. Aƙida kan ai alhamdulillah, masha Allah, mun fahimce ta. Wannan littafin mun gane shi sosai." Malam ya ce, "Allah muku albarka, za mu samu wani littafi mu sa a ci gaba da karantawa." Sai ya ci gaba da yi musu darasi. Washe gari da malam ya zo aji, sai ya zo ransa a ɓace, har ɗalibai suka ga alamun damuwa a fuskarsa. Suka ce, "Ala gafarta malam, me ya faru? Mun ganka cikin damuwa." Malam ya ce, "Wani labari ne ya same mu, labarin ya tada mana hankali. An samu wani mai arziki ya gina sabon gida, sai aljanu suke tsorita shi a gidan. Sai wasu suka ba shi shawara ya yanka wa aljanun zakara, za su rabu da shi. Sai ya yanka wa aljanun zakara. Ɗalibai suka ce, "To, Allah maɗaukin sarki ya shirye shi." Malam ya ce, "Amma mun aika a bincika domin a tabbatar da gaskiyar wannan magana." Washe gari da malam ya dawo aji, ɗalibai suka ce, "Ala gafarta malam, ya labarin da ka ba mu jiya, an bincika?" Malam ya ce, "Kwarai da gaske an bincika, amma mun samu labarin ashe ba haka yake ba." Ɗalibai suka ce, "Ya labarin yake?" Malamin ya ce, "Wannan mai arziki, saboda tsabar rashin hankali, ashe zine da uwar da ta haihe shi." Malam yana faɗin wannan magana, gaba ɗaya ɗalibai suka ɗauka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar yadda kuka yi nan. Kun san me yake faruwa? Sai malam ya ɗaga kai ya kalle su ya ce, "Kun ce kun gane aƙida, ashe ba ku gane aƙida ba." Ya ce, "Abinda wannan mai arziki na ce ya aikata jiya, ya yanka wa aljanu zakara, abinda ya aikata shirka ne. Matukar ya mutu da wannan, Allah ya alƙawari ba zai yafe ba, sai ya tafi jahannama. Yanzu labarin da na faɗa muku, ya yi zina da uwar shi, wannan kaba'ira ne, ba shirka ba ne. In Allah ya ga dama, ko bai istighfari ba, yana iya gafarta mashi ya kai shi aljanna." Ya ce, "Babban laifi kun ɗauke shi ƙarami, ƙaramin laifi kun ɗauke shi babba, kuma kun ce kun gane aƙida. Ba abin da kuka gane, a ɗauko littafi a fara daga page 1." A takbir! Ana maganan fara bada gudunmawa, Malam Abubakar Giro sai ya ce shine chief lanca da talakawa, ga ₦2,000 fi sabilillah. Kowa ya shirya sai ya bada gudunmuwa kamin ya tashi da wannan wurin. Kuɗin karyawa ka na safe, in Allah da zaka bayar a gina masallaci da makaranta, Allah zai riƙe ka. Wato wannan shi zai nuna muku bala'i da ke cikin shirka. Alarama, shi yasa a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin Suratul An'am, Allah maɗaukin sarki sai ya fara da ƙirga mana annabawa guda ɗaya har guda 18. Allah ya ce wa'annan annabawa guda 18, idan suka yi wa Allah shirka, ba ruwan Allah da annabawa ne, duk aikin da suka yi a duniya Allah sai ya ruguza shi gaba ɗaya. Sai Qur'ani ya ce, wa tilka hujjatuna atainaha.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Mun samu annabi ɗaya.
نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم.
Akwai saura.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
Mun samu biyu, sun zama uku.
ونوحا هدينا من قبل.
Hudu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. 10 sun cika cif cif, alarama.
وكذلك نجزي المحسنين.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
11, 12, 13, 14, Akwai saura.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
15, 16, 17. Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Aha. Mu je gaba da ramma.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Da za su yi shirka.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah maɗaukin sarki bayan ya ƙirga wa'annan annabawa guda 18, sai Allah maɗaukin sarki ya ce walau ashraku, da wa'annan annabawa za su yi wa Allah shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun. Da Allah maɗaukin sarki ya ruguza aikin da suka taɓa yi wa Allah gaba ɗaya, da Allah ya ruguza shi. Annabawan Allah idan suka yi wa Allah shirka, Allah ba zai ba su ba, zai ruguza aikinsu. Me kake tsammanin ni da kai idan muka yi wa Allah shirka, me sakamakon mu a wajen Allah?
Allahu akbar.
Ya ku bayin Allah, ba domin albarkar da'awa ta wannan ƙungiya ba, da ba a san halin da Najeriya take ciki ba a halin yanzu. A da lokacin da muke karanta littattafan da 'yan bid'a suke rubutawa a cikin harshen Larabci, sai abin ya zame wa mutane kamar dodorido. Daga baya da Allah ya tashi tona asirin, yanzu ba a sati guda sai sabuwar waƙa ta shirka ta fito cikin al'umma. Yanzu ba da daɗewa ba wata sabuwar ta sake fitowa. Shi mai waƙar wanda yake badawa, wai abin da yake cewa ni dai Barhama nake so, wannan shi ne ba da anshin waƙar.
Na'am.
Amma abin da zai baka.